Tarihin Maryam Labarina, wato Fatima Hussein Abbas. Wace ce Maryam Labarina? Fatima Hussein Abbas shahararriyar jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa na Kannywood, wacce aka fi sani da Maryam Labarina ko kuma Fatima Hussein ko Fatima Sirrin Kyau, wacce ta kasance ɗaya daga cikin jarumai mata da suka shigo masana'antar da kafar dama, duba yadda ta karɓu a idon duniya, sannan kuma ta kasance kyakkyawa wacce ake wa laƙabi da Black Beauty. Ku biyo mu domin sauraron cikakken tarihin rayuwar jarumar. Haihuwa. Kamar yadda ta zayyana, jarumar an haife ta ne a jihar Filato, ƙaramar hukumar Jos, amma ta girma ne a cikin garin Abuja. Karatu. Sannan jarumar Fatima Hussein Abbas, wacce aka fi sani da Maryam Labarina, ta faro karatunta ne tun daga matakin primary school wadda ta fara a garin Abuja, kafin daga bisani su koma garin Kaduna, inda a nan ne ta ci gaba da karatun nata daga primary 2 har zuwa matakin gaba da primary, wato secondary, inda bayan kammala karatunta na matakin secondary ne ta ƙara garzawa zuwa matakin gaba da secondary a babban kwalejin kimiyya mai suna Nuhu Bamalli Polytechnic da ke jihar Kaduna, inda nan ne ta faro tun daga ND1 har zuwa matakin HND. Fara fim. Sannan jarumar, kamar yadda ta faɗa, kafin fara fitowarta a fim ta kasance mawaƙiya kuma marubuciya, kuma ta fara fitowa ne a wani fim mai suna Sirrin Kyau, wadda ita ce da kanta ta rubuta labarin fim ɗin, amma jarumin barkwanci wato Mazaje ne ya taimaka mata wajen tabbatar da labarin, wadda a da ba ma Sirrin Kyau ba ne asalin sunan labarin. Ganin dai fi dacewa da hakan ne ya sa ya sauya wa labarin suna zuwa Sirrin Kyau. Sannan kafin fara fitowarta a shirin Labarina, ta fito a fina-finai fiye da guda biyar da suka haɗa da Sirrin Kyau, Fatake, Na Ladidi, Amarya, Makarantar Farko da sauransu. Haɗaka. Sannan a lokacin da ta ɗauka tana fitowa a masana'antar Kannywood a matsayin jaruma, ta yi nasarar fitowa a fina-finai da dama tare da jarumai da dama kamar su Ali Nuhu, Sadiq Sani Sadiq, Adam A. Zango, Dadi Hikima, Zahraddeen Sani, Baba Sadiq, Mazaje, Soja Boy, Yusuf Gaison, Ɗan Musa Gombe, Maryam Gombe, Jamila Labarina, Diamond Zara da sauransu. Jerin fina-finai. Sannan jarumar ta fito a fina-finai da dama kamar su Labarina, Na Ladidi, Sirrin Kyau, Fatake, Yahoo Boy, Amarya, Makarantar Farko da sauransu. Bidiyon waƙoƙi. Kuma ta fito a bidiyon waƙoƙi tare da jarumai da dama kamar su Ɗawisu, wadda ta fito tare da Yusuf Gaison da kuma Yusuf Laziyo, Na Ladidi, wadda ta fito tare da Yusuf Laziyo, sai kuma Mutu Raba. Ƙarin bayani. Sannan kamar yadda ta zayyana, bayan fitowarta a shirin Labarina ta haɗu da ƙalubale kala-kala da suka haɗa da sharace-sharace irin na bloggers da dai sauransu. Sannan ta samu nasarori marasa adadi tun bayan fitowarta a shirin Labarina. Sannan sin ɗin da ya fi ba ta wahala shi ne na aurenta, saboda ba ta jin daɗi sosai lokacin da ta yi aikin. Sannan kamar yadda ta zayyana, za ta iya auren talaka idan har tana son sa kuma akwai fahimta sosai a tsakaninsu. Kuma a ɓangaren abincin da ta fi so shi ne taliya da manja da yaji da kuma kifi. Abin da ba za ta iya mantawa da ba kuwa shi ne lokacin da Aminu Saira ya sanar da ita za su yi aikin fim ɗin Labarina da ita, saboda abin ya ba ta mamaki sosai, ji take kamar a mafarki. Sannan wadda suka fi burge ta a masana'antar shirya fina-finan Hausa na Kannywood sun haɗa da Ali Nuhu, Nafisat Abdullahi, Rahama Sadau da kuma Sadiya Gyale. Kuma sauran ma suna burge ta, amma waɗannan waɗanda suka fi burge ta ne sosai. Sannan burinta a masana'antar Kannywood shine ta ga masana'antar ya sauya zuwa babban mataki ta yadda da a ringa kallon fina-finansu a duk faɗin duniya.
A ɓangaren aure kuwa, kamar yadda ta zayyana, aure lokaci ne, kuma ita ma tana tunani, kuma duk sanda lokaci ya yi za ta yi aurenta. Sannan kamar yadda ta zayyana, ba ta da saurayi, amma laifinta ne kasancewar ba ta mutunta lokacin samarin. Sannan saƙonta zuwa ga masoyanta shine su kasance masu yi mata uzuri, ita ma 'yar adam ce, kuma su kasance masu yi mata addu'a domin za ta iya yin daidai ko kuma ba daidai ba a koyaushe kamar dai kowa. Wannan shine cikakken tarihin jarumar. Ku taɓa mana subscribe, ku yi like, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Mun gode. NW Hausa TV ta ku ce.